Amma musulmi zai auri ba Yahudiya ko ba Nasariya, mene dalilin wannan? Kuma musulma ba halal ne gare ta ta auri ba Nasare ko kuma ba Yahudiya ba. Dalilin wannan, duk aure kuma duk wata mu'amala ko yarjejeniya tsakanin mutum da mutum, duk wani irin contract da za a yi tsakanin mutum da mutum, babban ginshiki a ciki shine zaman lafiya. Wato ya zamana an gina shi bisa tsarin zaman lafiya kuma zai kawo zaman lafiya. To amma idan musulmi ya auri ba Nasariya ko ba Yahudiya, musulmi ya yarda da Annabi Musa cewa annabi ne, ya yarda cewa Attaura littafi ne na Allah, ba zai taɓa zaginta da addininta ba har abada. Saboda haka zaman lafiya mai yiwuwa ne tsakaninsu. Haka ba Nasariya in ya aure ta, musulmi ya yarda da Annabi Isa annabin Allah ne, ya yarda kuma da Alinjila littafi ne na Allah, saboda haka ba zai taɓa zaginta da addininta ba. Saboda haka zaman lafiya wato ana wato da akwai ta. To amma shi ba Yahude ko ba Nasare bai taɓa yarda da Annabi Muhammadu cewa annabi ne ba, bai taɓa yarda da Alkur'ani cewa littafi ne na Allah ba. Saboda haka idan an yarda musulma ta auri ba Yahude kuma ko ta auri ba Nasare, to lalle an haɗa rigima, an haɗa fitina, kuma fitinan gida ɗaya ko kuma gida ɗaya za ta zama fitinan gari gaba ɗaya, fitinan gari guda za ta zama fitinar ƙasa gaba ɗaya, balle ma fitina irin na addini za ta zama fitinar al'umma gabaki ɗaya. Saboda haka musulunci ya hana ma wa'annan mutane su auri musulma. Idan suna so su auri musulma, su yi imani da Allah da annabinsa Muhammadu da Qur'ani, ba za a hana musu ba. Saboda haka da yawa waɗanda suna shiga addinin musulunci sai kaga su auri 'ya'yan musulmi, ba za a yi musu magana ba. Amma wanda bai musulunta ba ya ce zai auri 'yar musulmi, to auren ma ba zai ɗauru tsakaninsu ba, ko ma sun haifi 'ya'ya, waɗannan 'ya'ya ba 'ya'yan wato halal ba ne. Saboda haka musulmi su mai da hankali. Da yawa muna gani wasu saboda buƙatar duniya, saboda abun duniya, sai kaga suna aurar da 'ya'yansu ga waɗanda ba musulmi ba. To shari'ar musulunci ba za ta yarda da waɗannan abubuwa ba. Allah ya kiyashe mu.